Hukumar gidan talabijin da rediyo na Muhasa ta karrama gwarazan mawaƙan da suka yi nasara a gasar waƙoƙi da aka gudanar a cikin shirin Zaɓi da Kanka. Jagoran shirin, Nura Hassan Bature, ya buɗe taron da bayanai kamar haka.
Mai albarka na Zaɓi da Kanka, tsawon wata 2 mun sa gasa ta mawaƙa, kusan mawaƙa 45 muka yi, amma alhamdulillah a ciki an samu mutum shida da suka samu nasara, kuma gashi nan duka mun kira ku domin zo ku karɓi kyautar da muka yi alkawari na certificate ko in ce award da muka ce za mu bada. Alhamdulillah, dukkan ku gashi kun zo, kuma kamar yadda aka gani ga ku a cikin ɗakin GM ɗin gidan nan baki ɗaya, kuma ita ce yau za ta ba ku wannan kyauta da hannunta domin ƙara ƙarfin gwiwa ga matasa, kuma in ce mawaƙa masu tasowa har na da manya-manyan. Da haka yanzu za mu je ga GM da kuma yadda za a ba da wannan kyaututtuka. Mun gode sosai.
Ita ma shugabar gidan rediyon da talabijin na Muhasa ta gabatar da jawabanta, inda ta shawarci waɗanda aka karrama. Ga jawabin nata.
Da tuni ma mun manta mun shige gurin nan. To wasu kuma sai ba su samu shigowa da wuri ba, mun musu uzuri. Amma da ai mana afuwa, kuma kun zo kun tarar muna cikin meeting, dole muka kammala wasu ayyukan da suke gabanmu har muka kawo ga wannan lokaci. Muna fata za a yi mana wannan uzurin. Eh, ai mana afuwa. To a gaskiya muna farin ciki da wannan tsari da wa'annan bayin Allah da Nura Bature da Rabiu Akalta suka fito da shi, suka tunkare mu da shi, suka ce mana ai zai yi tasiri, zai yi farin jini, zai ɗaukaka, zai abin da ake so. Kuma muka ba su damar su gwada, kuma sun gwada, mun gani, mun yaba. Allah Ubangiji ya sa alheri a ciki. Allah Ubangiji ya ƙara muku basira, ku da kuka imagine, ku da kuka yi nasara. Muna fata gaba dai gaba dai, saboda yanzu kuke tasowa. Kar a yi ci da zuci. Duk abin da za ka yi shi, ka yi shi cikin natsuwa, ka yi shi cikin ladabi, ka yi shi cikin nasibi, to za ka ci nasararsa bi izinin lahi ta'ala. Za a kai ga gaci bi izinin lahi. Kar a yi hanzari, saboda watakil kana tunanin wane da wane, ba sai na faɗi sunayensu ba, sun kai wani matsayi har ana gayyato su, ana gayyatar su ƙasa ƙasa suna yin kaza, to kuma za ku kai bi izinin lahi ta'ala. Allah ya bada sa'a, Allah ya ƙara basira. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sake miƙa ku ga Rabiu Akalta, saboda shi zai faɗi yadda tsarin yake, kuma haka za mu bi domin miƙa kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasara.
Su ma mawaƙan da aka karrama sun nuna farin cikinsu ta hanyar rera wasu baitoci na waƙoƙin da suka yi.
Ki ɗaya ya ruɗa ni, tsarin zubin ki ya ruɗa ni, adonki ya gama ƙona ni, da ganin ki an san ba raini, ƙaunar ki duk ta sarƙe ni, na faɗi daure ki tada ni. Akan ƙauna duk na rikice, ke ce kika cinye min kurwata. Ni san ki nake da gare ki fahimta, ki ce mini kin yarje ‘yan mata, in kin ƙi ki ce to za na wuce, in na mutu ke kika zama silata.
Baitin ba wani baiti ba ne, kamar haka. Zana gaida gwaraza na gidan Mahasa sun yo suna. Hajiya Aishatu, Allah ya ƙaro girma. Shugabar Mahasa, mun san gunki akwai alfarma. Hajiya Halimatu Jimrau, ni dai ban manta ba. Ga gwarzon yaƙi Nura Hassan Bature, mai ɗaukan shirin Zaɓi da Kanka ba ƙarya ba. Wa'ina Akalta Rabi'u babban gwarzo, amanar Abba Isa Musa ba ƙarya ba.
Da farko dai zan ce alhamdulillah, masha Allah, da wannan nasara da muka samu. Sannan kuma karo na biyu zan yi godiya da wannan gidan rediyo mai albarka Muhasa.
Rediyo, ko in ce Tudu Biyu ko talabijin da kuma rediyo. To a madadin, gaskiya ne, asin da asin ba. To a madadin 'yan uwana wanda muka samu wannan nasara da ma waɗanda suka shiga wannan gasa, muna farin ciki, muna godiya ga irin wannan dama da aka bamu a wannan gida. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gida, kuma ma'aikatan ya ba su nasara a dukkanin al'amuran da suke gabatarwa. Wannan shiri mun ji daɗinsa, alhamdulillah. Kuma ɗan kira zan yi ga su 'yan uwanmu mawaƙa masu tasowa, kamar yadda aka fara yi mana ɗan nasihohi. Wannan shine mu yi aiki mai kyau, sannan kuma mu samu haɗin kai a junanmu. Domin irin abubuwan da muke yi ne sa mutane suke kalla kuma suke ɗauka suke amfani da shi. To ina kiran ga 'yan uwanmu su yi dinga amfani da kalamai masu kyau da kuma aiki mai kyau. To shine a taƙaice saboda lokaci. Alhamdulillah.
A ƙarshe ita ma mataimakiyar shugaban gidan rediyo da talabijin ɗin, Halima Djimrao, da Rabi'u Akalta Ɗanɗago sun yi nasu jawaban kamar haka.
Da kyakkyawan niyya, kuma duk abin da mutum zai yi bisa gaskiya ga riƙon amana, ko da da kanshi ne, ballantana kuma a cikin taro. Kamar yadda ɗaya daga cikin ku ya magana cewa haɗin kai, kun ga tun daga nan za ku iya haɗa kanku ku samar da wata ƙungiyar kuma ko ta mawaƙa wadda kaɗan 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 ana tafiya sannu sannu a hankali. Wataran sai ku je ku da Akon kuna waƙa ko da ya sunan wani kuma. Yawwa, kamar yanzu ɗazu yadda Hajiya ta fara magana da ake cewa ba gaggawa ke kawo nasara ba, jajircewa, haƙuri, jajircewa da haƙuri. So ina fata za ku jajirce, za ku yi haƙuri, kuma za ku jira lokacinku. Ɗaukaka Allah ne ke ba da ɗaukaka. In Allah ya kawo ɗaukaka, ko kana ƙarƙashin gado, wallahi za a ji ka. Kuma a ce kullum za a ganka a ko'ina, in ɗaukaka ba ta zo ba, Allah ne ke ba da ɗaukaka. Kenan a jajirce da aiki, a yi haƙuri, kuma a haɗa da addu'a.
Wani gidan rediyo da ya ba wa ƙananan mawaƙa wannan damar. Musamman muna gasar ma da wahala gari ya waye a ce rana ta fito ta faɗi ba a sa waƙoƙinsu. Sai dai ku ji sun bugu suna yabawa, suna cewa wannan gidan rediyo dama ce ake bamu. Wallahi babu wani gidan rediyon da a Kano ya ba wa wato mawaƙan nan masu tasowa dama. To hakan ya daɗa ƙarfafa musu gwiwa. A yanzu hakan nan ma maganar da ake, akwai ƙungiyar mawaƙa da suka ce da Allah mu neman alfarma za su yi musu award guda 20. Mu kuma da Allah idan da hali mai musu shirin wayanda Allah ya ba nasara, duk wanda ya shiga gasar mutum 20 ɗin nan za a yi masa award. To wannan ma dama ce kuma da gidan rediyo Muhasa suka bayar. Don haka mu muka san irin yanayin yadda shirin ya karɓu da karɓuwar sabon al'umma da kuma mawaƙan. Kuma dalilin wannan shiri ma mun ƙara samun zumunci. A jiya mun yi taron 'yan midiya, wallahi mawaƙan da dama ma sun zo, wanda ma ba a taɓa haɗuwa ba sun zo. To kaga gidan rediyo Muhasa ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya ƙara mana zumunci a tsakaninmu. Don haka muna godiya, kamar yadda aka tsara a cikin kusan ku 40 ga mutum shida sun samu nasara, wanda kuma nasarar nan ba wai tamu ba ce, taku ce, ta al'umma ce. Domin duk wanda ya saurari shirin, wallahi shi ya san irin yadda shirin ya ba, wato ya karɓu a gurin al'umma. Wanda kuma abin da ya daɗa burge mu, ya daɗa shiga ranmu, akwai mawaƙin da wallahi mahaifinsa ma sai da aka kama masa waƙa, aka kama masa layi, ya yi wa gidan rediyon addu'a. To wannan addu'ar ma mu ta fi mu, alhamdulillah mun ji daɗi kuma yadda al'umma suke daɗa yin addu'a. To don haka muna godiya da irin haɗin kai da aka bayar, da kuma muka yi gasar cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu wani ƙorafi ko wani ya ce a'a an tauye mai haƙƙi. Abin a buɗe muke, wani zubin ma live ake ɗorawa. Idan mutum ya sacin zai gani, in ƙuri'a ɗaya ka samu, in 10 ka samu kana gida, za ka ga 10 nan ce ba ragi ba ƙari. To don haka muna godiya, kuma mun yi wannan abin cikin kwanciyar hankali, mun fara cikin sa'a, mun gama cikin sa'a. Muna godiya da hukumar wannan.
Fatanmu dai Allah ya ƙara ɗaga darajar Muhasa da fatan nasara ga mawaƙan. Abubakar Ismail Kankara, Muhasa TVR.